Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda shi kuwa gogon tun kallon fari da yayi mata ya ɗauke ido, domin shi kwata-kwata yarinyar bata masa ba. Ga ta baƙa mummuna, amma sai iya yin bala'i. Gabaki ɗaya yarinyar bata da kamun kai. Idan bai manta ba, ita ce ta bi shi a baya a ranar dinner a Katsina. Tun lokacin ya fara tsanarta. Ita ce ta katse mai tunani da cewa, "A'a baby, ba magana ne?" Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta a ɗage ya ce, "Ayya, sorry, kiyi haƙuri. Da yake ni ban fiye son hayaniya ba, saboda baby na bata min ihu a ka. Ta saban min da sauraron magana cikin natsuwa. Kin san ita ɗin komai nata daban ne." Ya ƙarashe maganar yana ƴar dariya daga gani ta ƙeta ce. Sandarewa Jalila ta yi a gun tsabar baƙin ciki, mamaki da kaɗuwa. Wannan wane irin yarfi ne? Ita ce mara natsuwar kenan? Juyawa ta yi ta dubi Sabrin, sai ta ga tana ƙunshe dariya. A nan fa ta ƙuli iya ƙuluwa. A ranta ta ce, "Kutumu ni za a wulaƙanta?" Za ku bata samu nasarar ƙarasa zancen zucinta ba saboda tsinto muryar Sabrin da ta yi tana faɗar, "Ƙyale shi ƙawata, shi haka yake ko da yaushe, wai dole sai ya saka mutane nishaɗi." Ita dai Jalila da ta ga abin nasu yana neman zama rainin hankali, kawai sai ta juya tana faɗar, "Na gode sosai, ni zan tafi, sai mun haɗu a gaba bebin mu." Ta faɗa tana masa kallo zaka sani ne. Da alama da biyu ta yi zancen. Daga haka ta tura gate ta fice daga gidan rai a matuƙar ɓace. Alhajin su Lili kuwa bai dawo daga tafiyar ba sai bayan sati ɗaya. Yana dawowa Hajiya ta sanar mai da maganar auren Lukman da Sabrin. Ya yi matuƙar farin ciki, ya ce zai kira Abban Kano su gama magana. Hajiya ma ta kira Umma akan maganar. Sosai Umma ta yi farin ciki kamar ta taka rawa ta. Da ta yi sanyi akan maganar saboda ganin ba ta da cikakkiyar hujja akan haka. Amma yanzu tunda har ya furta, sai dai Sabrin ta yi haƙuri. Domin insha Allah mai hana auren sai Allah, tunda ita tana so. Sosai Lukman yake shirye-shiryen aure. Idan ya fita, komai ya gani na mata mai kyau sai ya siyo wa Angel ɗinsa ya ajiye mata. Sosai ya shiga gyaran gidansa domin ya san tunda magana ta kai ga iyayensu, ya san tunaninsa na farko ya tabbata. Wani irin nishaɗi yake ji sosai a ransa. Jalila kuwa bayan fitarta daga gidan, abin duniya duk ya dame ta. Zuciyarta ke tafarfasa kamar za ta ƙone. Abin na neman yi mata yawa. Ga soyayyar Asim da ke cunkushe a zuciyarta a ɓangare ɗaya, kuma ga tsanar Sabrin da ta yi bututu a ranta. Domin a ganinta duk laifinta ne. Da bata cikin rayuwarsa da wataƙil a yau abin son ta bai gaya mata magana mafi ɗaci da sanya raɗaɗi a zuciya ba. Don haka ta lashi takobin a kwanan nan sai ta wargaza soyayyarsu ko ta samu natsuwa. Ko da a ce bai aure ta ba, burinta ya gama cika idan ta raba su. Ranar haka ta kwana ko baccin kirki bata yi ba. Tana tunanin hanyar da zata ɓullo wa lamarin ya ƙare lokaci ɗaya ba tare da ya lalace ba kamar na baya. Tana cikin saƙe-saƙe ne Shafi'u ya kira ta a waya. Wani uban tsaki ta ja ta kama wayar ta kashe gaba ɗaya don bata son ya takura mata a wannan yanayin da take ciki. A ranta ta ce, "Dubi dubi nataccen mutumin nan. Dan Allah an ce ba a yi da kai ka bi ka nanike, sai ka ce soyayyar dole ce." Bata runtsa ba sai da ta samu mafitar da take ganin zata fishe ta. Lokacin biki ya ƙara matsowa don yanzu saura kwana 5 a fara biki. Don haka su Sabrin ba su da zama, kullum tana gidan su Afra suna tsare-tsaren su. 11:30 Asim yana kasuwa zaune a shagon shi da yaron shago, sai fira ake ana ta nishaɗi. Wata mata ce daga gefe cikin wata rumfar saitin inda take iya hango shagon su Asim. Sanye take cikin dogon hijab dark blue wanda ya sauka har ƙasa. Fuskarta ta rufe ta da niƙab baƙi. Baka iya hango komai sai fararen idanuwanta da suke a waje. Kallon shagon take yi sosai ta ƙura masu ido. Can sai ga wani ƙaramin yaro wanda bai wuce 10 to 12 years ba ya zo ya wuce ta gabanta. Cikin sauri ta riƙo hannunsa.
Cikin sauri ta riƙo hannunsa ya juyo a ɗan razane yana fiddo ido waje. Murmushi ta masa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka yaro, aikenka nake so na yi, za ka je?" Ya ce, "I, zan je in ba nisa, don ba na son na yi nisa da babana." Murmushi ta yi ta sauke jakar da ke rataye a kafaɗarta ta ciro wani farin fayil ta miƙa wa yaron ta ce, "Ungo wannan, ka kai wa wancan mutumin da ke zaune a shagon can na tsakiya." Ta faɗa tana nuna saitin inda Asim ke zaune. Ta ƙara da cewa idan har ka ƙarasa ka ce waye Asim, idan ya ce gashi sai ka miƙa masa. Yaron ya ce, "To anty, amma wa zan ce masa?" Wani shu'umin murmushi ta yi ta ce, "Kawai ka bashi ka juyo abinka." Karɓa yaron yayi yana cewa to. Ta ciro ₦500 a jakarta ta bawa yaron ta ce, "Ka siyi sweet da wannan." "Na gode anty," ya faɗa yana murna ya karɓa ya nufi shagon. Yayin da take laɓe a cikin wata rumfa tana leƙensa. Yaron yana zuwa ƙofar shagon yayi sallama suka amsa masa. Kawai sai ya kallo su ya ga kusan duk tufafin jikinsu farare ne. Don haka sai ya ruɗe sai kallon su yake ɗaya bayan ɗaya. Shahid ne ya ce, "Yaro, me kake so ne?" Yaron ya ce, "Wai waye Asim a nan?" Asim ya ce, "Gani, lafiya dai?" Miƙa masa farin fayil ɗin yaro yayi yana faɗar, "Ga wannan aka ce na baka." Asim ya kai hannu ya karɓa yana faɗar, "Waye ya aiko ka?" A daidai lokacin yaron ya juya zai fice yake faɗar, "Ni ma ban san ko wace ce ba, kawai ta ce na baka ne." Da sauri ya ce, "Tana ina wacce ta aiko ka?" Kafin ya ƙarasa tambayarsa tuni yaron ya fice daga shagon. Da haka sai ya hau duba-duban waje da alama yana neman mai kawo saƙon ne. Har wajen rumfa ya fito yana ɗan duddubawa amma bai ga kowa ba. Ita kuwa matar ganin ya fara dube-dube ya saka ta yi saurin maƙewa a jikin rumfar da take ta ƙara ɓoyewa tare da sako rufin niƙab ɗin na sama ta rufe har ƙwayar idonta. Da ya ga ya kasa samun wacce yake nema kawai sai zuciyarsa ta basa cewar ya buɗe saƙon, mai yiwuwa a ciki zai ga sunan mai aikowa. Haka kawai ya ji ƙirjinsa na bugawa alamar tsoro. Ba tare da ya kawo komai a ransa ba ya buɗe fayil ɗin. Wani envelope ya gani sai faifan CD guda ɗaya. Kawai sai ya buɗe envelope ɗin, hotuna ne a ciki ƙwaya biyar, duka ya fito da su ya fara kalla. Wani mummunan tashin hankali ne ya ziyarce shi. Hoton farko da ya fara tozali da shi ya sanya numfashinsa ya ɗauke na wucin gadi kafin ya dawo. Ba komai ya haddasa masa hakan ba sai don ganin hoton bebinsa tare da fuskar da ya fi tsana a duniya. A jikin hoton Lukman ne zaune a kan kafet gefe ɗaya, ga Sabrin zaune a ƙasa tana sanye da doguwar riga da hula. Gashinta ya zubo baya kaɗan. Rigar ta kama jikinta sosai. Kwanon abinci ne a tsakiyarsu, yana riƙe da cokali ya kai bakinta, yayin da ta buɗe bakinta tana murmushi sosai. Janye hoton ya yi cikin tsananin fushi da kishi ya kai idonsa kan hoto na biyu. Nan ma ƙafafunsa ne suka fara rawa domin hoton ya fi na farko ɗaga masa hankali. Lili ne zaune a kan kujera yayin da Sabrin ke zaune dab da shi. Ta haɗa tafukan hannayenta guda biyu kamar mai roƙon gafara. Ta tara su a gabansa. Ɗankwalin kanta ya zame ya yi baya, gashinta ya bayyana, ta sha ƙananan kitso mai kyau. Yanayin fuskarta ba za ka iya gane kuka ne take ko dariya ba, domin duka akwai alamun yanayin biyun a tare da ita. Shi ko ya riƙe hannayen nata da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuma ya ɗaga da alamar dai zai dake ta ne, da murmushi a kan fuskarsa. A haka Asim ya ci gaba da kallon hotunan kamar wanda aka yi wa dole. Yana kalla zuciyarsa na tafarfasa, domin su ma sauran ukun duk ba kyan gani. Daga ciki ma akwai na ranar dinner Zee wanda ya ga lokacin da ake ɗaukar su da idonsa. Idanuwansa ne suka kaɗa suka yi jajir har ya ɗaga hotunan da niyyar ke yagawa, har ma ya fara ko me ya tuno oho, kawai sai ya mayar da su inda suke da farko. Ya wuce fu ya suri motarsa ya bar gun. Su Shahid na kiransa ko ji baya yi. Ita kuwa matar da take laɓe wata sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke. Fuskar ta ɗauke da murmushin mugunta. Tana ganin ya bar gun ita ma ta juya ta nufi titi. Sai da ta waiga ko ina ta tabbatar ba wanda ya biyo ta, sannan kowa sabgarsa yake, kawai sai ta saka hannu ta yaye niƙab ɗin fuskarta ta yi baya da shi don ta sha iska. Dama zafi ya gama isarta abinka da wanda bai saba sakawa ba. Yaye fuskar da ta yi ya sa na fahimci cewa ashe budurwa ce ba matar aure ba.
Shigar kamala da ke jikinta da farko ta saka na yi zaton ko babban mace ce. Rashin sani ya fi dare duhu. Da 'yar budurwar nan ta san cewa akwai wanda ke binta a baya, tabbas da bata yaye niƙab ɗinta ba. A daidai lokacin da ta yaye niƙab ɗin tana murmushi, wani saurayi ne tsaye a gefenta. Ya gama saita kyamarar wayarsa, don haka tana ɗagawa yana ɗaukan hoto. Hotuna ya dinga mata ba tare da ta ankara ba. Ashe tun lokacin da ta kira yaro ta aike shi har zuwa lokacin da ta fito titin yana biye da ita, kuma ba abin da bai ɗauka ba. Ba tare da damuwar komai ba budurwar ta hau napep, sai murmushi take zubawa ta tafi gida. Shi ma gayan yana ganin shigewarta ya yi shu'umin murmushi, ya ɗaga waya ya kira wata namba. Ana ɗagawa ya ce, "Ranki ya daɗe, an gama aikinki. Wannan ramin ta riga da ta rubta ciki, sai dai Allah ya kiyaye gaba." Shiru ya yi, sai kuma na ga ya bushe da dariya, alama a ɗayan ɓangaren ma dariya ake. Tsagaitawa da dariya yayi ya ce, "Yanzu zan zo gida na same ki, sai na tura miki saboda hujja ba ta kaɗan. Ke ma ki ajiye a gunki saboda tsaro." Daga haka ya kashe wayar ya tafi abin shi. Shi kuwa Asim da ya fusgi motarsa ya hau titi ya fara tafiya, cike da dana sanin duba hotunan, ƙwaƙwalwarsa cike take da tunani iri-iri akan Sabrin. Me ya saka ita kam ta ƙware a yaudara ne? Why? Me na rage ki da shi a soyayyarmu da kika zaɓi ki dinga ƙuntata mun ko da yaushe? Wannan karon ba zan yadda ba. Mun rabu kenan har abada insha Allah. Yana tafe a mota yana magana shi kaɗai kamar zararre. Da na yi tunani ko gida za shi kamar kullum da idan ransa ya ɓaci can yake nufa, kawai sai na ga ya ɗauki wata hanyar daban. Tafiya kawai yake, bai zame ko ina ba sai ɗaya daga cikin gidajensa uku da ya mallaka. Wani ɗan madaidaicin gida ne, yana zuwa ya buɗe gate ɗin ya shigar da motarsa ciki tare da ƙulle ko ina na gidan, sannan ya shige ciki. A nan falo ya sauka sharaf kamar wani ɗan ƙwaya. Cire hular kansa yayi ya jefar da ita a gun, tare da saka dukkan hannayensa biyu a cikin sumar kansa yana hargitsawa. Sai furzar da iska yake ta baki da hanci. Da alama ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Kana ganinsa ka san baya cikin hayyacinsa, har kamanninsa sun fara sauyawa. Yana cikin wannan halin ne kiran Ashik ya shigo wayarsa, sai ya ji shi yanzu ya ma tsani kowa a duniya, saboda haka ko ta kan kiran bai bi ba. Minti 2 tsakani kira ya kuma shigowa wayar. Dubawa da zai yi sai ya ga sunan baby na yana yawo a sikirin ɗin. Wayar ya damƙo da ƙarfi tamkar ita ta masa laifin. Cikin tsananin ɓacin rai ya aika mata da saƙo kamar haka: "Macuciya, mayaudariya, azzaluma, mai wasa da rayuwar ɗan adam, wacce iliminta baya da amfani. Maƙaryaciya, na tsane ki. Idan ke 'yar halak ce kada ki sake nema na, domin mun rabu kenan har abada. I hate you, Sabrin." Yana gama turawa ya goge lambarta gaba ɗaya daga wayar, ya kashe wayar ya buga da ƙasa. Nan take sikirin ɗin wayar ya dagargaje. Rigar jikinsa ya cire ya wullar, ya kwanta nan kan tiles yana mulmula hannunsa ɗaya ya dafa ƙirjinsa, zuciyarsa da ke masa zafi. Ji yake kamar za ta fashe. Ita kuwa Sabrin tana zaune a tsakiyar ƙawayenta a gidan su Afra suna hira, kawai sai kira ya shigo wayar Lubna. Ta miƙe ta koma gefe ɗaya tana amsawa. Minti 2 tsakani aka kira wayar Azima, sai ga wayar Afra ma ango ya kira, kawai sai suka watse kowa ya ja gefe yana waya aka bar su zaune a gun. Kallon su ta yi a ɗage ta ce, "Inye, abin wai wulaƙanci ne, kowa ta koma gefe tana waya da masoyinta, ni kun bar ni a nan, wato ni ga ƴar kwantai ko?" Dukansu suka ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Afra ta ce, "Da angwayenmu muke waya, in kin ji haushi ke ma ki kira naki." Tana gama faɗa ta ci gaba da wayarta tana dariya. Sabrin ta kalle su a sheƙe ta ce, "Damar dai abin ni ma ina da masoyi, ai yau da na shiga uku." Tana gama faɗa ta lalubo lambar Asim cike da zumuɗi ta kira shi don ta yi ramuwar gayya, yayin da duk suka zuba mata ido. Ga mamakin ta wayar ta tsinke bai ɗaga ba. Tana ƙoƙarin sake kiran shi kawai sai ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayarta. Cikin fara'a ta ɗago wayar tana faɗin, "Ni na san ba za ka bani kunya ba, masoyi." Maganar ta ce ta laƙe can ƙasan maƙogwaronta.
Saboda ido huɗu da ta yi da saƙonsa. Kamar an tsikare ta ta miƙe tsaye yayin da ta gama karanta saƙon. Idonta sun cicciko da ƙwallar takaici ta ce, "Tabbas zan tabbatar maka da cewa ni 'yar halak ce." Tana gama faɗa ta suri jakarta da ke kusa da ita ta fice daga falon da gudu tana kuka mai cin rai. Yayin da su duka suka katse wayoyin tare da biyo ta a baya don su dakatar da ita, amma ina, na gaba yayi gaba, na baya sai tsintar hula, domin tuni ta fice daga gidan. Tana isa gida ta tarar da Umma bata nan. Dama kafin ta fita ta bar ta tana shiri za ta je gidan Baba Babba. Yau ake sunan ɗan Anti Ummi. Don haka ko da ta shigo gidan ba kowa sai Nasrin da ke kicin a lokacin da ta shigo. Ɗakinsu ta shige tare da wullar da jakar da wayarta gaba ɗaya akan gado. Ta baje akan gado tana ci gaba da kuka mai tsuma zuciya. A ranta take tunanin me ta yi wa Asim da zafi haka yake gasa mata irin waɗannan baƙaƙen maganganun. Ko dai an kuma ƙulla mata wani tuggun ne? Waye wannan ke neman wargaza farin cikin rayuwarta? Me ta tsare masa yake ƙoƙarin sai ya raba ta da duk wani farin ciki nata? Can ta ɗago idonta ta kalli silin ɗin ɗakin cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Ya Allah, ko waye wannan yake ƙulla min makirci? Ko mutum nawa ne, Allah ka fi ni sanin su, domin su bayinka ne, ba su isa su ɓoye maka ba. Allah ka yi gaggawar tona masa asiri. Allah ka sanya sassauci a zuciyata, ka bani ikon cinye wannan ƙaddara." A bayyane ta yi addu'a cikin muryar kuka. A haka ta wanzu tana ta kuka da tunanin irin wannan hali na Asim. Nan take ta yanke a ranta ta rabu da shi har abada, kamar yadda ya nema. Da alama daman can ba son ta yake ba, don har yanzu ba wata bayyananniyar hujja da za ta tabbatar mata da haka. Nasrin da ta shigo ɗakin yanzu ta tarar da yayarta na kuka, na hankalinta ya yi masifar tashi ta shiga tambayar ko lafiya. Iya ruɗewa Nasrin ta ruɗe ganin yayarta ta ƙi kula ta. Daga ƙarshe ma ta daka mata tsawa ta kore ta. Gashi ba waya a hannunta bare ta kira Umma. Allah sarki Nasrin, ita ma sai ta dawo falo ta lafe akan kujera tana nata kukan. Ita ba tsawar da ta yi mata ne ya saka ta kuka ba, a'a, sai dai ita tana kukan tausayawa yayarta ne. Za ta iya cewa tun tasowarta bata taɓa ganin yayarta cikin irin wannan mummunan yanayi ba, gashi ta ƙi sanar mata damuwarta. A ɓangaren ango Ashik kuwa, tun lokacin da ya kira Asim bai ɗaga ba, ya kuma kira ya ji a kashe, hankalinsa ya tashi. Sanin halin aminin nasa ya sa ya yi ta kiran shi, gashi akwai buƙatar su haɗu domin suna cikin hidima kwanan nan. Kuma kullum idan ya dawo daga kasuwa yakan zo domin shirye-shiryen da suke, amma yau bai zo ba. Abu kamar wasa ya yi trying duk lambobinsa a kashe, hakan ya sa ya nufi gidansu domin ganin ko lafiya ya kashe wayoyinsa. A babban falo ya tarar da Mom. Mom na ganinsa ta washe haƙora tana faɗar, "Ga yaro na, sannunka da zuwa. Dama yanzu nake shawarar kiranka a zuciyata." Murmushi ya ce, "Mom, barka da yamma, ya gida?" "Alhamdulillah, zo ka zauna yaro na," ta amsa tare da mai nuni da kujera. Zama ya ce, "Mom, lafiya dai na ji kin ce kina nema na?" Wani busasshen murmushi ta yi da alama damuwa a tare da ita ta ce, "Abokinka ne tun safe da ya fita kasuwa har yanzu bai dawo gidan nan ba. Na yi ta neman sa a waya amma duk layukansa a kashe har yanzu. Duk na damu, shine na ce bari na tambaye ka ko ka san inda yake ne, ko kuna tare da shi ne saboda hidima, amma abun mamaki sai ga ka ka zo ba tare da shi ba." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Mom, ni ma shi na zo nema, yau duk ba mu haɗu ba. Tun safe da muka yi waya akan zai zo mu haɗu bayan azahar, ban sake kiransa ba. Sai da lokaci ya yi na ji shiru, to na kira bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ma ya kashe wayar gaba ɗaya." Nan fa hankalin Mom ya tashi da jin zancen Ashik. Cike da damuwa ta kalli Ashik ta ce, "Yanzu ina kake tunanin za a same shi? Ina ji a raina kamar akwai matsala." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.